بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بصفات الكمال والجلال. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته، ولا ند له في ربوبيته، ولا مثيل له في أسمائه وصفاته، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna kara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda tun amincewansa da yardansa ya bar rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, a kuma wannan yini na bayan sallar la'asar. Yau muna 1 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, muna shekara ta 1445, wadda ya yi daidai da lissafin Nasara, wadda yau muna 18 ga watan 8, shekara ta 2025. Yan uwa musulmai, idan ba mu manta ba, a kowane mako na ranar Juma'a na bayan sallar la'asar muna gabatar tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, Masjid Ahlul Bait was Sahaba, wanda idan ba mu manta ba, mako da ya gabata mun kai ƙarshen Suratul Juma'a, wanda yau insha Allah za mu fara daga farkon Suratul Munafiqun. Wanda kafin mu fara akwai wasu abubuwa da mu karasa faɗa su ba game da abin da ya shafi Suratul Juma'a, ababai kamar guda biyu. Abu na farko shi ne game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce idan an kira sallar Juma'a to a bar kasuwanci a halarci sallar Juma'a. To malamai sun kare juna ilimi, sun samu saɓani game da wani kiran sallah ne wadda idan an kira za a bar cinikayya, za a bar kasuwanci, a zo zuwa sallar Juma'a. Malamai sun rabu gida biyu game da wannan hukunci. Malamai na kaso na farko sun tafi da fahimtar cewa kira sallan da ake son a bar cinikayya, ka bar kasuwarka, ka bar wurin sana'arka, shine kiran sallar farko da ake yi. Shine ana son ka bar wannan cinikayya da kake yi, ka je ka yi shiri zuwa sallar Juma'a. Akwai malaman da kuma suna fahimtar cewa a'a, kira sallah ta biyu ne, shine na bayan isowar liman, bayan liman ya hau kan mimbari, to shine ana son da ka dakata da cinikayyarka da kasuwancinka, ka yi shiri zuwa sallar Juma'a. Malamai na farko da suke da fahimtar kira sallan farko ne ana bar cinikayya, ana bar kasuwanci, ana halartar sallar Juma'a, suke cewa ai abin da ake nufi da kira shine ana sanar da al'umma cewa lokacin sallah fa yayi, Kan haka lokacin da ya fi dace, ya fi cancanta a halarce sallar Juma'a bar cinikayya shine kira sallar farko, wanda Sayyidina Uthman ya ƙara. Kuma Sayyidina Uthman ya ƙara wannan kiran sallar ne hina ra'a kasratun nas, yayin da ya ga al'umman mutane sun ƙaru, musulman duniya sun ƙaru, an yawa, wata ba'uda masakinuhum al masjid. Sannan kuma saboda yawan mutane a garin Madina ya zama cewa suna nisa da masallaci a garin Madina. Fa amara bi ta'dhin al-awwal ala darin lahu bisuq yuqalu laha Zarwa Zawra'i. Sayyidina Uthman ya bai da umarni cewa a shiga cikin kasuwa na garin Madina, a je wannan gida da ake kiransa Zaura, a kira sallah domin a faɗakar, a tunatar da 'yan kasuwa da su shiri na zuwa sallar Juma'a. Kuma wannan lamarin ya ci gaba tabbata zamanin Sayyidina Uthman har zuwa wannan zamaninmu. Amma a zamanin manzan sallam kiran sallah guda ɗaya ne na idan manzan Allah ya hau kan mimbari. Haka sannan a zamanin Sayyidina Abubakar, haka a zamanin Sayyidina Uthman, ai haka a zamanin Sayyidina Umar. Amma a zamanin Sayyidina Uthman da ya ga da mutane suna shagala, ba su halartar sallar Juma'a kan lokaci, to shi yasa ya kara kiran sallah guda ɗaya domin a tunatar da 'yan kasuwa, domin a samu damar shiri zuwa sallar Juma'a, a samu halartar sauraron huduba. Malamai na biyu kun sana fahimtar cewa a'a, a kiran sallar da imam ya kan mumbari ne shine za ka bar cinikayyarka, za ka bar kasuwancinka. Dalilinsu shine kuwa ai wannan kira sallah ita ce ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani bayani da ka ce akwai mahimmanci na a samu wannan jikirin tura tsakanin kiran sallah da kan mumbarin musallam da an samu dan wani lokaci haka da a bawa masu zuwa sauraro da maganganu makamantan haka. Samu maganan da ya fi rinjaye shine kira sallan da ana son ka bar kasuwanci, ka bar duk wani cinikayya, shine kira sallah na biyu, wato na bayan imam yawa kan mambari. Ko me kake yi na kasuwanci, ana son ka bar shi a daidai wannan lokacin, ka dakatar da wannan kwastomomin naka, faɗa musu cewa lokacin sallah ya, ka je ka yi shiri zuwa sallar Juma'a. Amma abin mamaki, a yau za ka ga mutane ba su halarta sallar Juma'a har sai bayan masunga an tada wannan sallah. Wannan duka na ga cin alaman tashin alƙiyama. Wani ka ga ranar Juma'a ne ka rasa me yake yi, amma kuma sai an tada sallar Juma'a ka ga yana zuwa da gudu. Wannan ya saba karantarwar addinin Musulunci. Sannan kuma yan uwa, wannan sallar Juma'a tana da falala mai tarin yawa. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna amin afdal ayyamukum yawmul juma'a. Lalle yana daga cikin mafificiyar ranakunku rana ta Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a ranar Juma'a ne an halicci Annabi Adam alaihi salam. Wa fihi qubida, a ranar Juma'a ne kuma aka karɓi rayuwarsa. Wa fihi nafakha, a ranar Juma'a ne alƙiyama zai tsaya. Kuma a ranar Juma'a ne za a tayar da mutane. Manzon sallam sai ya ce mu yawaita yawa manzon Allah salati, domin salatin mu da muke gabatar masa da shi ana bujuro mashi da wannan salatin a cikin kabarinsa. Sahabbai suka ce, Rasulullah, ta yaya za a bujuro maka da salatin da muka yi alhalin kana cikin kabari ka da ka zama kasa? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su cewa ai Allah ya haramta wa kasa ta ci gangan jikin annabawa. Ni da kai jikinmu yakan iya zagonye a kasa a cikin kabari, amma annabawan Allah tun da Annabi Adam zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda aka binna su, idan aka je aka tona ramin da aka binna su, za a gansu a ciki yadda aka binna su, ba tare da an samu kasa ko wani kwari ko wani susa ya taba jikinsu ya musu la'ani ba. To kun ga wannan duka ana son a yawaita salati a ranar Juma'a saboda falalansa. Da fatan yan uwa za mu dage wajen yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan take insha Allah za mu shiga wannan sura, Suratul Munafiqun. Fatan abin da muka karanta a cikin suratul Juma'a, Allah ya tara mu cikin lada cikin aiki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yana yi kakuna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Na'am.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Na'am.
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Na'am. Suratul Munafiqun, wannan ita ce sunanta. Ya shahara ana kiranta da Suratul Munafiqun, ana kuma kiranta da Suratul Munafiqin. Sanda aka saukar da wannan sura a wani gari ne, a garin Makka ne ko a garin Madina? Babu saɓani a wajen malaman addinin Musulunci cewar wannan suratul Juma'a, ai wannan suratul Munafiqun, an saukar da ita a cikin garin Madina, wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana garin Madina ne an saukar da wannan sura, Suratul Munafiqun. Wannan sura ta Munafiqun an saukar da ita ne a lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 5 a cikin garin Madina. Sannan ta sauka bayan an saukar da suratul Hajji kafin a saukar da suratul Mujadila. To wannan shine game da wannan sura. Babban jigon abin da wannan sura take karantar da mu shine alayya da kuma ɗabi'u na munafukai, alamomi da siffofi na yadda za ka gane wannan munafiki ne a addinin Musulunci. Sannan kuma wannan sura tana karantar da al'umma musulmai su yi ƙoƙari wajen su ciyar da dukiyansu tun kafin lokaci ya kasa musu, tun kafin mutuwa ya zo musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka almunafiquna Qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo zuwa gare ka, qalu suka ce nashhadu innaka la rasulullah, idan sun ce mun shaida wallahi sun yi rantsuwa da Allah cewa tabbas lallai kai manzan Allah ne, wallahu ya'lam innaka la rasuluhu, Allah ya san cewa kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, Allah yana shaidawa cewar lallai munafikai makaryata ne, abinda suka zo maka da shi na cewa kai manzan Allah ne a bakunansu ne, amma a zukatansu ƙarya suke yi, ba su yarda cewa kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba. Dalilin saukan wannan sautul munafiqun shine kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Zaid bin Arqam yake cewa kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, ya ce wata rana mun fito tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wata tafiya, fa asaba nasu shakl har shidda, sai mutane suka wahala suka jikita, sun shiga cikin wani ali na tsanani na kunci. A cikin wannan alin ga yunwa ga kishin ruwa. To sai Abdullahi bin Ubay ibn Salul ra'asul munafiqin, shine shugaban munafikai, sai ya ce wa mutanensa la tunfiqu ala ma inda rasulullah, kada ku ciyar da wadanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yanfadu, har sai sun watse sun bashi. Sannan ya kara da cewa la in raja'na ila Madina, idan kuma mun koma garin Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, za mu fitar al'azzu madaukaka za su fitar da makaskanci a cikin garin Madina. Wato su munafukai su ne madaukaka, wai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai shine za su fitar da shi idan sun koma cikin garin Madina. Shikenan sai shi Zaidu bin Arqam da ya ji wannan maganan Abdullahi bin Ubay yana ji, fa'ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya je wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa akhbartuhu bidhalik, sai ya je ba manzon Allah labarin cewa ai ga Abdullahi bin Ubay ibn Salul ga abin da ya faɗa cewa kada a ciyar da waɗanda suke tare da kai a bar su yunwa zai kore su su bar wurinka su watse su barka, kuma idan sun koma garin Madina maɗaukaka za su fitar da makaskanta. Nan take sai ma'aikin Allah sallallahu ya aika a je a kira masa Abdullahi bin Ubayy. Da aka je aka kira shi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa masa ya ce ga abin da kace. Nan take Abdullahi bin Ubayyu sai ya rantsuwa da Allah, fajtahada yaminahu ma fa'ala, ya yi rantsuwa ya jajirta cewa wallahi tallahi shi ɗin nan bai faɗa wannan magana ba. Faqalu, nan take sai sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tunda sun ga ya rantsuwa sai suka ce kada ba Zaidu ya Rasulullah, suka ce Zaidun da ya kawo maka wannan labarin yayi ƙarya, Zaidu bai faɗa magana na gaskiya ba. Zaidu yana bai labari yake cewa fa waqa'a fi nafsi mimma qalu, abin da suka fara cewa na yi ƙarya Aka gasgatar da Abdullahi bin Ubayyu, abun ya ci mun zuciya sosai. Na ji wannan abun a zuciya na. Bayan na koma gida, ban ji daɗin abun ba, zuciya na ya kuntata sosai sosai. Nan take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cikin Alkur'ani mai girma, wato ya saukar da wannan sura zungurugundunta da wannan gaba cewa idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo maka, qalu, suka ce, nashhadu innaka rasulullah, muna shaida cewa kai manzon Allah ne. Wallahu yashhadu innaka rasulu, Allah ya sani cewa kai manzansa ne, amma kuma abin da munafikai sun kawo maka na wannan labarin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Nan take ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira Zaidu, ya labarce mishi wannan aya cewa ga aya ya sauka yana goyon bayan abin da kake kayi. Su munafikai dama, kamar yadda Allah ya faɗa aya ta gaba, yake cewa ittaqadu, na'am.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah yake cewa munafikai ittakhadhu aymanahum junna, munafikai suna ke rantsaran sansu, sun ɗauki rantsuwan da suke yi a matsayin wata garkuwa wadda za ta kare su daga kisa, wadda za ta kare su daga a karɓar dukiyoyinsu. Fasaddu an sabilillah, kuma suna amfani da wannan daman da wannan garkuwa ta hanyar kautar da al'umma zuwa tafarkin addinin Allah. Suna ana mutanen karɓan addinin musulunci, suna nuni cewa su ga su a cikin musulunci, amma kuma ba suna cikin musulunci ba ne. Allah ya ce innahum, lalle su munafikan nan da suka ranki rantsaran su a matsayin wata garkuwa za ta ba su kariya, innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle abin da suke aikatawa ta munana a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana sufofi ne da ɗabi'ai na munafukai. Shi munafiki ba shi da wani aiki illa face ya bayyanar da musulunci a zahiri, sannan kuma amma a zuciyarsa kafirci ne yake nunawa. Alayyan su ɗabi'un suna nan da tarin yawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da aya zungurungun suratul munafiqun, saboda munafikai su ne suka bai da cikas a da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun bi duk hanyar da za su bi su ga lallai cewa da'awar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bata ci gaba ba. To amma kuma abin bata kai ga gaci ba, ba su samu damar samun nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa sallam ba. Wanda sufofin munafikai yana nan, subhanallah, sufofin munafikai yana nan da tarin yawa, wadda addinin musulunci ya muna bayani game da wayannan sufofin, saboda ba su da sufofi masu kyawu. Munafikai sun sha'ara wajen lamuransu, wajen abubuwansu, idan kaga za ka ga babu daɗi. Saboda menene? Saboda su mutane ne wadanda ɗabi'unsu, alayyansu ba shi da kyawu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa daga cikin ɗabi'unsu shine idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai sun zo zuwa gare ka, qalu, suka ce, nashhadu, muna shaidawa, innaka rasul, lalle kai manzon Allah ne. To su makaryata ne, a bakin su ne kai manzon Allah, amma wannan faɗin cewa kai ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan magana bai kai zuwa zuciyarsu ba. Wannan magana ya siya ne a fatan bakinsu. Kamar yadda za mu ga cikin wayansu sufofi na munafukai, suna sufofi masu tarin yawa, wadanda kamar yadda malamai sun raba munafurci zuwa gida biyu: akwai nifaqul i'tiqadi, Akwai kuma nifaqul amali, wadda wannan ina daga cikin nifaqul i'tiqadi, shine mutum zai zo ya bayyana maka da abin da yake cikin, ya fada maka abin da yake bakinsa, wadda kuma ba shine a cikin zuciyarsa ba. Amma shi har ga Allah a kudurinsa na zuci bai yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Daga cikin alamomi wanda zaka gane wani munafiki ne, shi zaka ga munafiki baya son zuwa jihadi. Za ga munafiki idan an ce a tafi jihadi, zaka ga yana ƙoƙarin bayar da anzari, ina ƙoƙarin bayar da uzuri, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana cin suratul Tauba yake cewa: wa minhum man yaqulu udhalli wala taftinni ala fi fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah yake cewa wa minhum, daga cikin munafikai, man yaqulu, akwai wanda yake cewa i'zalli, kamar izini ya kai ma'aikin Allah, wala taftinni, kada ka fitine ni, kada ka kai ni wurin da zan fitinu, zan shiga cikin fitina. Ala fil fitnati sakadu. Allah ya ce a faɗa musu cewa ai dama can suna cikin fitinan ne. Wa inna jahannama, lalle jahannama, la muhitatun bil kafirin, tana kewaye ga kafirai. Wannan ayan ta sauka ne a dalilin wani cikin munafukai. An zo za a je a yaƙi Rumawa. To Rumawa suna da mata, kuma matan kyawawa ne. To wai shi mutum ne wai mai sha'awa, wai idan ya ga mata yana iya sha'awansu. Ma'aikin Allah sallam sai ya ce masa, ya kai Jahadu, za ka je wannan yaƙin ko ba za ka je ba? Sai ya ce, ya Rasulullah, ka san ni mutum ne mai sha'awa da yawa, ina son kamar izini na zauna abina a gida saboda kada in je in fitinu. Sai manzon Allah ya kau da kai, ya mishi ishara cewa ya je ya zauna. To da ya je ya zauna, shikenan sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya: wa minhum man yaqulu dhanni wala taftinni. Daga cikin su, wato shi wannan munafiki ne, ya zo yana bai da hanzarin ƙarya, baya so ya je zuwa ga yaki, yana cewa idhalli wala taftinni, kamin izini in zauna a gida, kada ka fitine ni, kada in fita zuwa wannan yaki in je in fitinu. Allah ya ce a faɗa masa cewa ai dama yana cikin fitinan ne, kuma ya sani cewa ba shi da wata makoma face wata jahannama. To wannan yana ga cikin ɗabi'a na munafukai. Za ka ga su nan ba su yadda da fita zuwa ga filin yaki ba, suna ma ƙoƙarin ana wasu tafiya wannan yaki, wanda suke cewa wa qalu la tanfiru fil har, suke cewa kada ku fita a cikin wannan tsananin ranar, za a tafi yaƙin Tabuka. Sai kawai an samu cikin munafukai da suka dakata, suka bar wannan fitan, suka zauna a gida, suka ci wannan fitan, kuma suna farin ciki da wannan fitan, da wannan cin wannan fitan nasu, kamar yadda Allah yake cewa fari al mukhallafuna bi maq'adihim khilaf rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Wayan sun zauna a gida, sun ci fita yaki tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna farin ciki na rashin wannan fitan nasu, suka ki bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ki yin yaki tare da manzan sallam da dukiyansu da kawunansu, har ma suna cewa la tanfiru fil har, kada ku fita a cikin wannan tsananin ranar. Allah ya ce ka faɗa musu, kul, ka ce musu, naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ya fi wannan ranar tsananin zafi. Don haka idan sun ci fita zuwa yaki saboda zafin rana, to su sani akwai zafin wuta na jahannama ya fi shi zafi. An haka da sun fita, to kaga idan an kashe su a wannan Halin to za ka samu cewa za su samu tsira duniyarsu da kuma lahirinsu. Daga cikin alama za a gane wannan munafiki ne, za a ga munafiki ba shi da wata aiki face yin umarni da mummunan aiki. Duk wanda kaga yana yawan umarni da mummunan aiki, idan ga aikin da yake mai kyawu ne, yana ƙoƙarin dakatar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga kyakkyawan aiki, to wannan munafiki ne. Kamar yadda Allah yake faɗa mana cikin Alkur'ani mai girma cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Allah yake cewa almunafiquna wal munafiqat, munafiki namiji da munafika, ba'dhum min ba'd, sashin su masu taimakawa sashi ne, sashin su suna kamancece na sashi, ga sufofin su, ya amuruna bil munkar. Duk munafiki da ka samu yana yin umarni da mummunan aiki, wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma yana ana aiki mai kyau, wa yakduduna aydiyahum. Munafiki baya bayar da sadaka, munafiki baya cirwa, munafiki kullum yana dunkule hannunsa ne, yana kame hannunsa. Nasullaha fa nasiyahum, ya manta Allah, Allah ma yayi watsi da shi, Allah ma ya bar shi. To wannan shine kadan daga cikin alama da za ku gane cewa wannan munafiki ne. Munafiki za ka iya kana gane shi ta anya kamar yadda yana ƙoƙarin nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin manzan Allah ne, amma kuma shi ɗin nan bai yarda cewa annabin manzan Allah ne na gaskiya ba, amma a bakinsa yana riya cewa ai Annabi Muhammad sallam manzan Allah ne. Qalu nashhadu innaka rasulullah, muna shaida wallahi tabbas cewa kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma ƙarya ne. Munafiki yana da yawan rantsuwa kuma akan ƙarya. Allah ya fahimci a cikin Alkur'ani mai girma, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Za a ga munafikai suna muku rantsuwa da Allah cewa wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, cewa su ɗin nan suna tare da ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, ba su tare da ku, walakinnahum qaumun yafraqun. Su munafikai mutane ne kawai masu tsoro, matsorata ne, matsorata ne. Duk munafiki da aka samu cewa ko da lokaci idan ana magana zai ji kamar da shi ake yi, saboda menene? Ba shi da gaskiya. Abin da yake cikin zuciyarsa ba shi ne yake bakinsa ba. Kullum munafiki shi ba damuwansa wai Allah ya gamsu da shi ba ne, ba damuwansa Allah ya yarda da shi ba ne. A'a, shi idan zaka yarda da shi kai mutum, to shi ya wadatar da shi. Kamar yadda Allah ya fara mana cikin Alkur'ani mai girma cewa yalifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Da a ga munafiki yana rantsuwa da Allah cewa yana rantsuwa da Allah domin ya gamsar da ku cewa shi ɗin nan yana tare da ku. Har da rantsuwansa da Allah cewa wallahi shi yana tare da ku. Allah ya ce idan da gaske ne shi muminin gaskiya ne, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Allah da manzansa suka fi cancance ya yardar da su, ya sa su yarda da shi, in kanu muminin, in adda su mumine ne na gaskiya. Amma saboda ba imanin ne na gaskiya ba, za ka ga cewa suna ƙoƙarin su ga lalle su ga wasu ɗin nan su gamsar da mutane, ba su gamsar da Allah ba, su sa mutane su yarda da su ko da Allah bai yarda da su ba. To munafukai kullum aikinsu suna wannan ayyukan ne, suna wayannan rantsa-rantsan ne domin me? Domin su samu garkuwa, kada ku yake su, kada ku kashe su. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wannan aikin da suke aikatawa ya munana, aiki ne wanda ya yi munin gaske sosai sosai. To Allah sai ya faɗa mana dalilin da ya sa munafukai suna wannan mummunan aikin cewa zalika bi annahu
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا.
Na'am.
ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce zalika bi annahum kafaru, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa qubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Allah ya ce abin da ya sa munafikai suna wannan aika aika na abin da yake cikin zuciyarsu daban, abin da yake bakin su daban. Za su bayyana muku cewa sun yarda da ku, suna tare da ku, amma kuma a zuciyarsu ba su tare da ku. Allah ce hakan ya faru ne, zalika hakan ya faru ne bi annahum amanu, saboda a da can sun yi imani, amma imanin ta baki ne. Da suka yi imanin kuma da kansu sun kaya sun kafirce. Da suka kafirce wa Allah da manzansa, fa qubiya ala qulubihim, sai Allah sai ya rufe cikin zukatansu, ya zamanta cewa ba sa iya gane gaskiya, ba sa iya gane daidai. Fa hum la yafqahun, ba sa iya gane abin da zai amfanar da su. Me yasa? Saboda a da can sun yi imani kuma sun kara sun kafirce. Sun yi imani da baka, sannan kuma sun kafirce da zuciyarsu. A baki ne sun yi imani, amma kuma a cikin zuciyarsu dama can kafirai ne. Kan haka abin da yake cikin zuciyarsu ya kafirtar da abin da yake wajensu ga baki ɗaya. To suka yi imani sun kafirce, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe cikin zuciyarsu, ba sa iya gane abin da yake shine mai kyau, abin da ma zai amfane su ba sa iya ganewa. Menene? Saboda wannan cuta na munafurci. Amma duk mutum idan ya san lada da tagomashi na wanda ya fita filin yaki ya je an kashe shi zai samu, ai mutum ai ba zai yi wasa da shi ba. Amma saboda munafiki mutum ne wanda baya ganewa, ba shi da ganewa, to shi yasa zaka samu cewa baya iya angen wannan lamarin din akai. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da faɗa mana wani siffa na gaba da za ku gane na munafikai, yake cewa wa idza ra'aytahum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
Na'am.
وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Na'am. Na'am.
يحسبون كل صيحة عليهم.
Na'am.
هم العدو فاحذرهم.
Na'am.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda zaka ga wayannan munafikan saboda kyawun suran jikinsu, suna da kyakkyawan sura, Allah ya ba su jiki mai kyawu, saboda wannan kyakkyawan sura na jikin nasu, tu'jibuka ajsamuhum, zaka ga suran jikinsu yana ƙayatar da kai, yana burge ka, yana maka kyawu. Saboda menene? Saboda munafikai suna da suran jiki mai kyawu. A suran jikinsu da kake gani a fili gashi da kyau, amma kuma zuciyan babu kyau. To idan zaka musu alkalanci ne da suran jikinsu, za ka ga suna burge ka, suran jikinsu za ka ga cewa yana ƙayatar da kai. Wa in yaqulu tasma'i li qawlihi, inda munafiki zai yi magana to dole ka sai ka saurare shi. Me yasa? Saboda fasaharsa, min husni mantiquhum, saboda kyakkyawan zancensu, suna da furuci mai kyawu, suna da magana mai kyau. Munafiki yana salo na magana, munafiki ya iya magana, yana da lafazi mai kyau wanda zai idan ya yi wannan lafazan zai gamsar da kai, kai mai sauraron shi. Shi yasa duk lokacin munafiki yana magana za ga ana ba shi kunnuwa, ana ce kai wani ya iya wazi, alhalin munafiki ne. Wani ya iya magana, alhalin munafiki ne. A zuciyarsa abin da yake faɗa muku nan shi bai yarda da shi ba, kawai yana faɗa muku ne a baki. To amma idan yana magana menene, sai kun yarda da shi, za ku gamsu da shi 100%, saboda iya maganansa, saboda fasahansa, saboda ina da usulubi mai kyau na yadda yake yin magana. Amma kuma a zuciyarsa ba haka ba ne. To haka Allah yake fara ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum.
Idan ka ga munafukai, jikinsu zaka ga yana ƙayatar da kai. Idan kuma suna magana, zaka saurari maganarsu. Saboda menene? Saboda sun iya magana. Amma kuma ga wani siffansu, idan ka gansu suna nan a tsawon gaba a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan manzon Allah yana wa'azi, suna nan a tsawon gaba a zaune, ka annabu khushu musannada, da gansu tamkar wani itatuwa ne, kamar wasu itace ne wadda suke jingine, kamar wasu gumakai haka, ga su a zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ga su zaune shiru, amma zuciyar kuma babu kyau. Me za su samu su birkitar da wannan abin, su kautar da al'umma manzon sallam akan tafarki na gaskiya? Yahsabuna kulla sayhatin alaihi, kowace irin kururuwa suna ganin kaman akan su ne zai sauka. Daga zaran an ce ga wata aya tana zuwa, tunanin su ko da a fallasa su ne. Kullum suna cikin firkici ne. To wannan duka yana cikin me? Duka ga cikin sufofi na munafikai. To sai Allah ya fada manzo Allah sai humul adu, su abokanan gaban ka ne, su makiya ne gare ka. Fahadharhum, kai attara da su, za su maka zagon kasa. Kan haka kai attara da munafikai. Allah yana fadawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qatalahum Allah, Allah ya la'ance su. Duk munafiki Allah ya la'ance shi, Allah da kansa ya tsine masa albarka. Anna yufakun, Allah ya ce ta yaya ana kautar da irin wayannan mutane, ta yaya ana kautar da su daga tafarki nagari, daga tafarki mai kyau, ba domin ciwon munafurci ya musu katutu a cikin zukatansu ba, da ya kai ga fadul ya ala qulubihim, an toshe zukatansu, ba sa iya gane gaskiya. Munafiki a duk lokacin da ya ga musifa ya sami mumini, da ga yana farin ciki. Idan ka ga mutum yana farin ciki idan musifa ya same ka, munafiki ne. Idan kuma alkhairi ya same mumini, za ga munafiki baya so alkhairi. Musifa ne same ka yana farin ciki, munafiki ne. Amma idan alkhairi ya same ka, sai ga kuma yana me? Yana bakin ciki na me? Na wannan alkhairin da ya same ka. Allah yake cewa cikin Alkur'ani mai girma cikin Tauba, in tusibuka hasanatun tasuhu wa in tusibuka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Allah yake fadawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa in tusibuka hasanatun tasuhu, idan kyakkyawa ta same ka, idan alkhairi ya same ka, ya kai ma'aikin Allah, tasuhu, yana bakantawa munafukai. Duk alkhairi idan ya sami sallam, za ga munafukai suna jin bakin ciki, hakan yana bakanta musu. Amma wa in tusuka musibatun, amma inda za ka fita yaki, ka fita yaki, kyakkyawa ta same ka, ka ci galaba kan kafirai, ka samu galima, sai bakanta musu. Amma inda za ka fita wannan filin yaƙin a raurana ku, a kashe mutane da yawa cikin musulmai, za ka ga suna cewa dama mu dama tun farko kada akhadna amrana min qabl, tun farko dama mun rige mun ɗauki matakin kare kanmu, mun ɗauki mataki da za mu samu kariya tuntuni. Waye tawallau, sai ga suna juya baya, wa hum farin, suna farin cikin wannan musifa na ta same ka. Haka duk wanda ka gan shi musifa ta same ka yana farin ciki, munafiki ne. Alkhairi ya same ka yana bakin ciki, munafiki ne. Amma musulmi na ƙwarai, idan musifa ya sami ɗan uwansa musulmi, yana tiya shi jaje, yana tiya shi bakin ciki na wannan musifa. Idan alkhairi ya same shi, yana tiya shi farin ciki na wannan alkhairin da ya same shi.
Amma munafiki a'a, ina, shi munafiki in alkhairi ta same ka bakanta masa yake yi, idan masifa ta same ka yana faranta masa rai. Kamar yadda Allah ya kara fara da cewa in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha. Idan kyakkyawa ta shafe ku, tasuhum, tana bakantawa munafikai. Duk musulmin da kyakkyawan abu ya same shi, munafiki wannan abin yana bakanta masa. Amma kuma wa in tusibukum sayi'atun, idan mamuna ta same ku, yafrahu biha, suna farin ciki da me? Da wannan abu mamuna da ta same ku. To wannan me? Wannan duka yana ga cikin siffofi ne, ɗabi'a ne cikin ɗabi'ai na munafikai, wadda kana gama ganin su za ka gane su. Ɗabi'a munafiki bai sai a wannan ba, tunda muna cikin suran su ne, sura ne wadda yake bayyanar mana da alama na munafukai, wadda idan kana da siffa cikin wayannan siffofin, to kai ƙoƙarin guje masa, kai ƙoƙarin bari. Idan ba ka da shi, to kai ƙoƙarin nisanta, kada ka ce da ka kusance wayannan siffofin din. Munafiki fa a ta idan kayan sadaka masallaci za a gaina maka izgili. Mai kuɗi ya bai sadaka, munafiki ya zage shi. Talaka ya yi sadaka, munafiki ya zage shi. Tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani mai girma cewa allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakra Allahu minhum wa lahum azabun alim. Allah yake cewa akwai wani ne abin da ya faru a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani attajiri ya zo ya yi sadaka, sai munafukai sun ce ya yi riya ne, wai ba din Allah ne ya yi ba. Talaka ya zo da ɗan rabin sayi na dabino ya bai, sun ce a me Allah zai da wannan sadaka, ai ya kasa wa Allah. Kun ga mai kuɗi ya zo ya bayar, sun ce ya yi riya. Talaka ya zo ya da gwargwadon abin da Allah ya bashi, sun kara ce shi ma Allah mai zai da sadakansa, ai ya kasa. Kai ka ce suna suke karɓi wannan sadaka. To ko a masallaci a yau za a ga irin wayannan mutanen nan, mutum ya bai da kuɗi 1,000 sadaka, za a ce a haɓa din Allah ne ya yi ba. Ya gina masallaci, sun ce ba din Allah ba ne. Ya ciyar da marayu, sun ce ba din Allah ba ne. Ya yi sadaka da kuɗi mai yawa, sun ce ba din Allah ba ne. Ya bai ₦10, sai ce ka ji wani fa ina da 1,000 amma ₦10 ya bai. Me Allah zai ₦10 shi? To duk wanda ka gaina in izgili ga masu bayar da sadaka masallacin munafiki ne. Allah ya ce allazina yalmizuna, saboda akan abin da ya faru nan sai Allah ya fita ya zarge wayannan mutanen, yake cewa allazina yalmizuna mutawwi'ina, daga cikin sifofin munafikai shine su ne wadanda yalmizuna mutawwi'in, suna aibata masu bayar da sadaka cikin muminai. Sun cire kuɗi mai yawa, dukiya mai yawa, sun ba da sadaka, taimakon suna aibanta su. Kai ma ba a tajiran kare ba, wallazina la yajiduna illa juhudahum, har da ma wadda ya je ya aiki da guminsa, ya wahala, ya dan samu 500, an zo ana a ba da sarka a masallaci, ya cire ya bai da ₦20, sun ce wai shi ma, sun ce wancan ba din Allah ya ba, sun ce wannan kuma ya bai da kaɗan. Suna musu izgili wadda ya bai sarka dan kaɗan a masallaci. Allah ya ce faiskaruna minhum, suna masa izgili akan cewa wai Allah mai dai da wannan ₦20 nashin. Allah ya ce sukar Allah minhum, Allah ya cika basu kawai, a ranar tashin alkiyama za a saka maka ga izgilin da suke maka nan, za musu izgili irin izgili na filin alkiyama. Walau azabun alim, suna da azaba mai radadi. Wannan me yake nuna maka? Ina nuna maka ɗabi'ai ne cikin me? Cikin ɗabi'ai na munafikai. Ta haka idan har kana cikin irin wayannan mutanen wadanda idan mutum ya bayar da sadaka masallaci ka ce ya bayar sadaka ɗan kadan, to ka sani ka samu alama na munafurci a tare da kai. Haka ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan ɗabi'a. Ba ɗabi'a ne mai kyawu ba, ɗabi'a ce ta munafukai, amma ba ɗabi'a ce ta al'umma musulmai ba. Su musulmai ba sa yin izgili ga waɗanda suke bayar da sadaka domin Allah, ba sa yin haka. To amma a yau za ka ga cewa ana ƙoƙarin yin izgili ga waɗanda suke bayar da abu don Allah. Ɗabi'a na munafiki za ka samu kamar yadda muka faɗa a baya ne, in zai yi magana sai ka saurare shi, amma a zuciyarsa wallahi bai yarda da wannan abun ba. Daga cikin za ka gane wani munafiki ne, za ka ga idan Allah ya hukunci za ka ga yana jin ƙaiƙayi na wannan hukuncin a cikin zuciyar shi. Ko ma'aikin sallam ya yi hukunci, za ka ga yana jin ƙaiƙayi na wannan hukuncin a cikin zuciyar shi. Idan har Allah ya yi hukunci ko manzansa ya yi hukunci, idan kana son ka fita a cikin sufan munafikai, to sai ka sallama wa Allah, ka sallama ka yarda da wannan hukuncin Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alkur'ani mai girma, fala wa rabbika la yu'minunaka hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan ayan ta sauka ne a sakamakon an samu saɓani tsakanin musulmi da bayahudi. Da aka samu wannan sabanin, sai wannan bayahudi yana bayahudi, amma ya yarda a je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yanke hukunci. Amma shi wannan musulmin bai yarda a tafi manzon Allah ba. Amma ka wannan bayahude ya ce lalle cewa shi ya yarda a je gaban manzon Allah, manzon Allah ya yanke mana hukunci, in fada ka fada, manzon ku ya yanke mana hukunci. Aka tafi gaban musallam, da aka je aka yi shari'a, sai musallam ya yanke hukunci cewa wannan hakki ne na wannan bayahude ba na wannan musulmi ba. Kaga musulmi gashi dan uwan manzon Allah ne a musulunci, amma manzon Allah saboda ba shi gaskiya, amma manzon Allah bai goyi bayansa ba, manzon Allah ya goyi bayan wannan bayahudan ne. To sai wannan musulmin bayan sun fita sai ya tafi court of appeal, wai ya yi appeal na musallam cewa wai shari'an da manzon Allah ya yi wai kotun ne na farko, wai bai yarda da wannan hukuncin ba, sai ya je kotun na biyu, shine kotun na Sayyidina Abubakar Siddiq. Ya je kotun nashi ne, da ya je sai dai bayani, bai wuda ya dakatar, ya ce a'a, ya kai Abubakar, mun je gaban manzon Allah, manzonku, mun masa bayanin ga abin da ya faru kuma ga hukuncin da ya ce ni ne mai gaskiya. Sai da Abubakar da ya ji shi ma ya musu hukunci cewa ba Yahudan nan shi ne mai gaskiya. An fita. To kun san akwai kotun na ƙarshe, shine kotun na Allah ya isa kenan, wanda idan ana shari'a da kai an gama da kotun na farko, an je kotun na biyu, ka yi a filin ita ma an karabawa ne gaskiya, ka kare a fil zuwa Supreme Court, to shi kenan daga nan kotun na Allah ya kenan. Daga wannan kotun din shi kenan duk hukuncin da an yanke muka kuma sai dai kuma a je gaban Allah kuma a karisa wata shari'a, amma ba a nan duniya ba, an gama da kai kenan. To shi ma wai ya ɗauki Sayyidina Umar wai shine Supreme Court nashi, da ya kamata a ce Sayyidina Umar shine na ƙarshe, aya shine na farko, amma sai ya ce har yanzu da yanzu musulmin wai ni ban yarda shari'ar manzon Allah ba. A matsayin shi musulmi, ba Yahuda ya dama shi bai yarda ba, bai yarda shari'an Abubakar ba, sai ya je zuwa ga Sayyidina Umar. Da ya je wajen Sayyidina Umar suka faɗa mashi cewa mun je wajen manzon Allah ga hukuncin da ya mana, mun je wajen Abubakar ga hukuncin da ya mana, amma duka ya ce bai yarda ba, mu zo wurinka. Sai da mace to a wajen manzon Allah ya ce kai ne mai gaskiya, wannan musulmi bai yarda ba. A wajen Abubakar ya ce kai ne mai gaskiya, amma wannan mutum bai yarda ba. Ya ce to ku jira ni. Sayyidina Umar su suna ganin wani abu ne zai je ya kawo musu na alkhairi. Da suka jira shi nan take suna zaune su biyu, Sayyidina Umar da shigan shi gida ya je ya ɗauki abin da ake yin kisa da shi, shine takobi. Da zuwansa da wannan takobin sai ya fille wuyan wannan musulmin din. Da aka mishi shari'a bai yarda da wannan shari'a ba. Da ya fille wuyansa nan take wannan bayahuda ya tashi ya ruga a guje, ya ga to ai ga musulmi ma dan uwansa ke na fille masa wuya, to ina kuma gani wanda nake ba addinin mu ɗaya da shi ba. Ya gudu. Nan take magana ya isa kunnen musallam cewa ai Sayyidina Umar ya fille wuyan mumini musulmi. Kai, sai manzo Allah ya ce Umar ba zai taba yi haka ba. Umar ba zai taba kashe wani musulmi ba ba tare da wata dalili ba. Manzo Allah ya rufe baki ba, sai kawai ga mala'ika kawai da wannan aya cewa fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba musulmi ba zai taba zamanto mai imani ba, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai ya hukuntar da kai manzon Allah akan saɓani na faɗan da suka yi tsakanin mutane biyu. Mutum ba zai taɓa zama mutum mai imani ba har sai ya hukunta manzon Allah matsayin manzon Allah shine alkalinsa. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, kuma sannan idan ka mishi wannan hukuncin, la yajidu fi anfusihim harajan, ba zai samu wani kaikayi a cikin zuciyar shi ba, mimma qadaita, kan wannan hukuncin da ka masa, kuma wa yusallimu taslima, kuma sannan ya mika wuya kan wannan hukuncin, mika wuya na gabaki ɗaya. To shin abin tambaya nan shine, shin wannan musulmin ya yarda da hukuncin manzon Allah? Kaga bai yarda ba. Shin bai ji kaikayi hukuncin manzon Allah a zuciyar shi ba? Ya ji. Shin bayan jin kaikayi, shin ya sallama? Bai sallama ba. Don ko menene? Ya ɗagu hukuncin daga manzon Allah zuwa Abubakar, daga Abubakar zuwa Umar. To kun ga anan, wato wannan ayan ya sauka ne yana tabbatar da cewa mutumin da fa Umar ya filla wuyansa ba mumini ba ne. Kan haka Umar bai filla wuyar mumini ba, ya filla wuyar munafiki ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne. To shi munafiki baya yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa sallam. Wannan shine kaɗan abin da za mu faɗa game da wayannan ayoyi guda huɗu a cikin wannan suratul munafiqun. A nan za mu dakata saboda lokaci yayi, sai idan Allah ya kai mako mai zuwa za mu shiga aya ta 5, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Shi ma da mu je cikin wasu ayyuka da kuma sufofi na wayannan munafikan in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi na kuskure saboda ƙarancin ilimi Allah ya yafe mana. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.